Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan aji ko wannan fafutuka da aka taso mai suna financial literacy. Wato financial literacy, kamar yadda kake gani, tana magana ne akan wato yadda za ka iya mu'amala da kuɗi. Ƙungiyar KSIF su ne suka ɗauki nauyin gabatar da wannan faɗakarwa. Kuma ni ina cikin abin da ake cewa KSIF trainers, wato wanda KSIF ta ba horo ko ta ba shi damar ya faɗakar masu, yana cikin masu faɗakarwa. Meye ma'anar KSIF? KSIF tana nufin Kano Concern Intellectual Forum. To su ne suka ɗau nauyin wannan tattaunawa da za mu yi cikin 'yan daƙiƙoƙi masu zuwa insha Allahu. So meye dalilin ɗaukar wannan nauyi na koya wa mutane ilimin mu'amala da kuɗi? Ilimin mu'amala da kuɗi ya zama wajibi saboda ganin yadda talauci yake ci gaba da ƙaruwa ko haɓaka a Najeriya. Wannan rahoto ne na World Bank wanda ya nuna cewa akwai sama da mutum miliyan 129 'yan Najeriya da suke fama da cikin talauci. To sai ita wannan ƙungiya ta ga me ya kamata ta yi, ya kamata ta zo ta yi wani abu ta tabbatar ta rage wannan figure ɗin. Ita wato Kano Concern Intellectual Forum su ne suka ɗau nauyin wannan tattaunawa. Menene taken wannan ƙungiya? Shine "Together we can fly", wato tare za mu gudu, tare mu tsira tare. Kano Concern Intellectual Forum ma'ana ƙungiya ce ta manazarta da suka damu da al'amuran jihar Kano. To kullum aka tashi faɗin talauci, talauci ɗin nan da ake ta faɗa, sai a ce Najeriya ita ce ta gaba. Idan kuma aka zo Najeriya, sai a ce arewacin Najeriya shine fi ko ina talauci. To ita kuma wannan ƙungiya sai ta ga ya kamata ta zo, tunda ƙungiya ce ta manazarta, an yi nazari, an yi nazari, an gano kuma duk inda bakin zaren yake. To shi sa aka ɗau nauyin nuna wa mutane wato yadda za a yi mu'amala da kuɗi, domin an riga an gano kashi 75 na cikin dalilin da ya sa mutane suke cikin talauci, to saboda rashin iya mu'amala da kuɗi ne. To shi kuma aka ce mu'amala da kuɗi, wato financial literacy, me ake nufi? Ana magana ce ta yadda za ka yi mu'amalanci kuɗi kafin su zo inda kake, da kuma yadda za ka mu'amalance su a lokacin da suka zo inda kake, da kuma lokacin da za ka mu'amalance su idan waɗannan kuɗin sun barka, yadda idan suka bar inda kake kuma za su ƙara dawowa. A taƙaice shi ne wani ilimin mu'amala da kuɗi. To masha Allah, kamar yadda muka faɗa, ƙungiyar Kano Concern Intellectual Forum ita ce ta ɗau nauyi, kuma taken shi ne mu gudu tare mu tsira tare. To meye mission? Menene manufar wannan ƙungiya? Manufar wannan ƙungiya gashi nan an rubuta, an ce by 2027, wato daga nan zuwa shekara ta 2027, we aim to mobilize 10,000 financial literacy trainers in Kano State. Wato ana da burin a samar da wato mutane, malamai ko kuma manazarta waɗanda za su iya nuna wa maharkanta yadda za a yi mu'amala da kuɗi, wanda zai taimaka wa iyaye, enabling parent to plan, wanda zai taimaka wa iyaye domin su yi tsari, su to save, kuma su tabbatar sun yi tanaji kuma and invest wisely, domin su tabbatar sun kashe kuɗaɗe ko kuma sun zuba kuɗaɗe for their children's education, wato sun ware kuɗaɗe, sun yi tsari, sun kuma aje domin su tabbatar sun iya biya wa ‘ya'yansu kuɗin makaranta. Bayan haka kuma breaking the cycle of financial uncertainty, domin a tabbatar an zo an karya katangan nan wadda ta hana take tsakanin masu matalauta da masu arziki. Ita wannan babbar katanga ta wadda take tsakanin wanda suke shi da wanda ba su da shi tana sawa a iyayen waɗanda ba su, ‘ya'yan da ba su da shi ba sa iya samun dama waɗanda ‘ya'yan da waɗanda suke da shi suke samu. Misali, makaranta ce, wanda yake da dama zai iya biya wa ‘ya'yansa kuɗin makaranta, kai kuma da baka da shi, wanda zai sa duk ƙwaƙwalwar ɗanka, duk ƙoƙarinsa ba zai iya samun zuwa makaranta ba. To kuma wannan securing for a very brighter future. Hakan idan aka samu aka rushe wannan katangar wadda take hana ‘ya'yan talakawa samun ilimi mai nagarta, to hakan kuma yake sa za ka ga in aka zo maganar burukan wannan yara, za ka ga ba sa ba yiwuwar cikar su, za ka ga ba sa samun buƙatun ko samun cika burukansu. To idan Allah ya taimake mu muka karya wannan katanga ta financial uncertainty, wannan zai taimaka securing for a brighter future, su ma yaran za su samu damammaki irin yadda 'ya'yan masu kuɗi suke samu. Allah ka taimake mu. To A cikin wannan darasi, me kake tsammani za ka samu, ko kuma wanda me da me ake shirya koyar da waɗanda Allah ya sa suka rabauta a cikin wannan tsari na financial literacy? Expected content. Na farko, akwai abinda na farko za a fara nuna ma shine abinda ake cewa alternative sources of income. Da yadda ka so kai tsari kai ka kuma aje, to idan abinda kake samu bai kai biya ma buƙata na yau da kullum ba, so zancen ma ka rage ka je ka ciyar ka ba ka biya kuɗin makarantar 'ya'yanka, to shi ma kaga wannan sai ya zama labari ne kawai wanda abin da ake cewa na ƙanzon kurege. To wannan tattaunawa za ta taimaka wa duk wanda Allah ya taimake shi ya shiga cikin wannan tsari domin ya samu damar yadda wannan ƙungiya za ta nuna masa hanyoyin da wasu hanyoyi na musamman 'yan kaɗan ne, wasu abubuwa ne ake yi kaɗan, kuma zai baka dama mai kyau, wato abin da ake cewa alternative sources of income, wato damar samun wasu kuɗaɗe koma da bayan abin da ka saba hulɗata da shi. In kai ma'aikacin gwamnati ne, bayan albashinka, to sai a ce ma to ga wani wurin nan ma za ka iya samun wani abu. Idan kai ɗan kasuwa ne, bayan shagonka sai a ce to ka iya buɗe wani shagon, anan ma za ka iya samu. To za a ba da shawarwari dai kaɗai domin ita waccan Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta World Bank, wato wancan banki, babban banki na duniya, ya faɗa duk wanda hanyoyin samun kuɗinsa ba su wuce huɗu ba, to wannan yana dab da faɗawa tarkon talauci. To shine wannan dalilin da zai sa kaga mutane suna ta faɗawa, suna cikin talauci amma ba sani ba. Wani yana nan da ɗan albashin shi guda ɗaya, yar 300,000, 400,000, to gani yake shi ya isa. To daga radda wannan albashin ya tsaya, ko dai na farko aka ritaya, ko tsautsayi ya sa aka kore shi daga aiki, ko kamfanin ya rufe, to daga nan kaga an shiga matsala. Abu na biyu shine use of artificial intelligence in business. Abin da muke sa ran za a koyar shi ma a cikin wannan tsari, akwai amfani da wannan fasaha ta zamani, wato ƙirƙirarriyar fasaha, abin da ake cewa AI a harkar business. Yanzu lokaci ya wuce da ka ce wai sai ka ga mutum ya ganka za ka yi harkar kasuwa da shi, ko kuma akwai harkokin da business ɗin da suna buƙatar ilimi mai yawa, suna buƙatar lokaci mai yawa, wanda da ni da kai da bamu da wannan ilimin ko bamu da wannan lokacin, to ba za mu iya yi ba. A to yaushe mutum yana ta fafutukar neman samun abincin da zai ci, kuma kai tsammani zai zo ya waya kuru yana ganin yadda farashin crypto ko forex, wato wancan hada-hada ta kuɗaɗen waje ke tashi? To kaga yawancin mutane ba su da wannan damar. To wannan aji ɗin zai nuna ma yadda za ka yi amfani da wannan ƙirƙirarriyar fasaha, wato wancan aljani na bature wanda ke cewa robot. To yanzu ana iya amfani da shi a business, a kasuwanci, kuma business ɗin ya tafi yadda ya kamata. Abu na uku shine business mindset development. Za mu nuna wa iyayen yara in Allah ya yarda a cikin wannan tattaunawa yadda iyayen yara za su fahimci cewa a yanzu lokaci ya wuce da za ka zo kai ta kashe wa 'ya'yanka kuɗin makaranta da burin wai su samu certificate su yi aiki. A'a, an wuce wannan lokacin. Za mu nuna wa iyayen yara da duk wanda ya shiga cikin wannan course, in Allah ya yarda, yadda za ka iya ɗora 'ya'yanka akan cewa ka je makaranta ka yi karatu domin ka kori jahilci, ba don aikin gwamnati ba, amma ka zo ka tafi kasuwa, nan ce dama take marar iyaka. Abu na gaba da yake za mu duba shine business goal settings and how to achieve them. In Allah ya yarda, a cikin wannan tattaunawa ko kuma wannan darasi da za mu fitar da shi na financial literacy zai nuna maka yadda in Allah ya yarda za ka iya sa business goal, abin da ake cewa business goal, wato za ka zo ka samar da tsarin yadda kake so kasuwancin ka ya kasance, ka kuma yi tsarin da in Allah da zai sa kasuwanci ya tafi yadda ya kamata, da kuma yadda za ka iya cimma wannan tsarin. Domin wasu suna cewa ai da an magana tsari sai ka ce a wannan magana ce ta 'yan boko, ai magana. To alhaji, kasuwanci na zamani ya wuce ka yi shi da ka. Idan can da ko can iyayenmu na da ba duk wanda ka gan shi da yana kasuwanci ya daɗe yana yi, ba da ka yake ba, yana da tsari. To da yawan mu muna shiga kasuwa a ido rufe kawai da tunanin kawai a je a ga a yi yadda za a yi kawai mutum shi dai ya samu kuɗi. To ba a yin haka. Komai da ka gani yana da yadda ake yin shi. To idan baka yadda ake yi ba, to ba za ka samu abin da kowa yake samu ba. Abu na gaba shine na biyar, shine abin da ake cewa prospecting strategy. Wani yana nan yana ya iya sana'a, amma babban matsalarsa shine bai san inda kwastomominsa suke ba. To a wannan tattaunawar ta financial literacy, ajin mu'amala da kuɗi, in Allah ya yarda za mu nunar ko wannan ƙungiya za ta nuna ma mutum yadda Da inda kake so, duk abin da kake so, akwai inda mutanen ka suke. To ya za ka iya reaching out wannan mutanen domin ka samu kasuwancin da kake bukata? Abu na shida shine business promotion. Da wasu suna nan suna son su kwarmata kasuwancinsu, to amma ba san yadda suke yi ba. Wani yana nan yana da Facebook, yana da WhatsApp, yana da Instagram, yana da komi, amma yadda zai iya kwarmata wa mutane bai sani ba. Bari ba ku misali anan. Da yawa mutane suna amfani da status wajen tallata business ɗinsu, amma ba san yadda ake yi ba. Za ka sha ganin cewa mutum yana sai da, misali, shi tela ne, yana da style ɗinki, sai ka ga ya sa wajen guda 100 a lokaci guda, yan mitsi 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 mitsi. Duk wanda ya zo ya ga wannan kawai zai skipping ne, ba zai tsaya. To ba haka ake yi ba, akwai yadda ake yi. Kila sample ɗaya ko biyu za dai mu nuna muku yadda ake yi in Allah da a cikin wannan tsari. Abu na gaba shine financial record and expenditure management. To yawanci abin da yasa business mutane baya ɗorewa idan sun fara ko kuma ba sa iya farawa shine me? Ba su da abin da ke cewa financial record. Mutum ne zai zo yana harkar kuɗi, amma ba zai rubuta nawa ya shiga ba, nawa ne ya fita. Kullum shi dai kawai kuɗi su shigo ya kashe, ko kuɗi shigo ya, shi dai ɗan kasuwa ne, amma nawa yake samu kullum bai iya ƙididdigewa ba, nawa yake kashewa kullum bai iya ƙididdigewa ba. A cikin kuɗaɗen da yake samu, wanne ne ya fi bashi kuɗi? Ƙila wannan zai iya sani, amma ina ne ya fi cin kuɗi ba zai iya sani ba. Yau cefanen gidanka nawa, na nawa ya kamata ka yi, nawa ne kuɗin Maggi, nawa ne kuɗin barkono, nawa ne kuɗin manja, nawa ne kuɗin Cerelac, nawa ne kuɗin Pampers, nawa ne kuɗin shinkafa? Duka wannan ya kamata ka ƙididdige su kuma ka riƙa rubuta su a rubuce, amma da yawa wasu ba su sani ba. Da kuma in ka tambaye su nawa mutum ya samu, da yawa in ka tambaye su a wata nawa kake samu, shi dai in sun mai salary ne zai iya faɗa ma, amma shauran mutane ba za su iya faɗa ma cewa ga iya yadda suke iya samu ba. Nawa kake iya saving ba ka iya ba sani ba. To nan kuma muna da saving strategy, shi ma Allah da za a koyar da shi a wannan tsari bi iznillah. To abin da sai muka ɗau tsari wanda shine muke ganin shine zai ɗauke mu domin mu tabbatar tsarinmu ya tafi yadda ya kamata. Sai muka ɗau abin da yake cewa virtual money on the internet. Abin da ya sa muka ɗau wannan kuɗaɗe, saboda yanzu duniyar mu ta zama duniya kala biyu. Akwai wannan duniya da ka sani wadda gani ga ka kake kallo na yake kallon ka, zaka taɓa ni in taɓa ka. Akwai kuma virtual world, wato ita kuma waya ce wadda take ta yanar gizo. Ok, duniya ce ta yanar gizo. Yanzu duniya ta kasu kala kaso biyu. Da mutumin da yake a Kano, yake da shago a Kano, duk wanda yake son ya sai kayansa, to sai ya zo Kano, ya zo shagonsa Kano, sun yi zube ba ake cewa zube ba ni ƙwaryata. To amma yanzu wannan ya wuce haka. Za ka iya kasuwanci a duk inda kake. Kuma akwai kasuwanci na zamani irin su networking, irin su cryptocurrency, irin su crypto, irin su forex, irin su online stores. Duka mutane suna so za su yi, amma ba su san yadda za su yi ba. Kuma ina faɗa muku, a yanzu waɗannan kasuwancin virtual money on the internet shine yake ba mutane manya-manyan kuɗaɗe a duniya. Yanzu idan ka duba mutum biyar ɗin farko kai ko mutum 10n farko a duniya, za ka gan su kuɗaɗensu sun same su ne virtual money ne. Tun daga kan yanzu namba ɗaya zuwa namba biyu, namba uku, namba huɗu da namba ta biyar a masu kuɗin duniya, ba wanda yake da shago a misali a Sabon Gari, ko da yake shago a Kwari ko abin da ya shafa haka. Shago ne wanda yake a internet, networking ne ko crypto ko forex. To duka mutane suna son su yi wannan kasuwancin, amma ba su san yadda za su yi su ba, saboda ƙila ko rashin gogewa ko kuma rashin ilimi ko kuma a'a, tsoron abin da kaje ka zo. Domin ita wannan duniyar ta virtual internet, wato wannan duniyar ta internet, to ita duniya ce wadda take ɗauke da marasa gaskiya da yawa. To wannan tsoron marasa gaskiya da suka yi wa shi yasa mutanenmu, saboda rashin wayewa, kowa yake tsoron zuwa kasuwa. To kuma ita shi magana ta gaskiya shine duk mai tsoron ya ci shi ba zai ci ba. Haka iyayenmu suka faɗa. Masu fatauci na da, akwai kura, akwai zaki, akwai komai, amma wannan ba zai hana mutum ya fita fatauci ba, saboda yana jin tsoron kada kura ta cinye shi. To haka shi ma wannan virtual money on the internet ɗin. To dole idan ba mu zo mun koya wa mutanenmu ba yadda harkar take, to 'ya'yanmu fa baka isa ka hana su ba. Haka zaka je yau gobe an ce ɗanka ya shiga wancan an damfare shi, ya shiga wancan an damfare shi. To dole ya zama mana wajibi mu zo mu koyar da kanmu, mu koya wa 'ya'yanmu, mu tabbatar mun koyi yadda ake wannan hada-hada a wannan kasuwanci na yanar gizo. To bayan haka, abin da ya sa muka ɗauke shi akwai dalilai da yawa. Ɗaya daga ciki shine duk kasuwar da ka ɗauka a nan, to za ta yi wahalar koyarwa. Shi yasa muka ɗau wannan tsari na virtual money on the internet. Za ka ji abin da masana suke faɗa, especially na musulunci irin su Albani, akan abin da ya shafi virtual money on the internet.
Falo na nake aikin nan da nan da ka gani da kuɗi, sai ce wai ina yake samun kuɗi? Sanda kuke ta bacci ina zaune a falon nan, bacci na zan yi falo na nake aikin nan da nan da ka gani da kuɗi, sai ce wai ina yake samun kuɗi? Sanda kuke ta bacci ina zaune a falon nan, bacci na zan iya na minti 15 ne sai in tashi. Kafin nan kaza gama shiga, in tashi in ci gaba da kaza, in tashi in ci gaba da kaza. Duk wannan ba aikin kuɗi bane. Sannan lokacin da zan tafi karatu nan, sai da na buɗe baki na ce Malam Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ya gafarta mishi, ya mana wasiya mu yi ilimi, mu yi karatu. Na ce ga wani karatu, jama'a, ina ba ku shawara ku mu je mu yi. A lokacin ku je ku ji kaset ɗin Sarimul Battar, sai da na faɗi na ce wannan karatun za mu taimaki da'awa da shi, sannan za mu samu kuɗi masu yawa.
Kaga a nan gabar abinda shi Malam Sheikh Albani yake ƙoƙarin faɗa cewa shi mutane da yawa zaka ji an magana, da an magana sai su ce ai babu jari, da an magana sai su ce babu jari. To magana da ake faɗa, ba da jari ake fara kasuwanci ba. Ba magana ba ce akwai abin da kuɗi ba za su yi aiki ba. Dole kana buƙatar koyo, a koya ma yadda abin yake, a sa ka a tsari. To kana daga nan sai ka fara tunanin kuma ina za ka samu jarin da za ka aiki akan wannan tsarin. To da yawa mutane tsarin ne ba sani ba, sai su ta neman kuɗi su tafi kasuwa. To da zarar ka shiga kasuwa baka da ilimin kasuwancin, to ba lallai bane ka samu abin da wannan kasuwar take bayarwa. Bari mu ji abin da mu ƙarasa jin abin da Albani ke faɗa.
Ina tabbatar maka da cewa manta da aikin likita, manta da pilot na jirgin sama, ina baka garantin a duk duniya yau babu wani karatu da za ka yi duk duniya wanda za ka samu kuɗi irin wannan karatun. Amma da wasa ne, ka zo mu saka ka a hanya, kuma ka tsarkake zuciyarka, kai da ikhlasi.
To, Allah ka ji kan malam. Ga shi dai abin da malam yake faɗa tun a lokacin yana da rayuwarsa, balantana yanzu da muka zo a wannan halin da muke ciki na Na abin nan.
Falo na nake aiki.
Bari mu ƙara jin abin da yake faɗa kenan.
Virtual money on the internet, suna zuwa suna self transaction, ma'ana su da kansu su shiga kasuwar duniya da daddare, su je su kasuwanci da kansu, su samo riba ko kuma su dawo da faduwa. Kafin gari ya waye a zo a ci gaba da normal operation da su kuma. Wannan ba waiwai ba ne, haka ce take faruwa. In abin ya wuce da sanin ka, kai dan boko, kai ma ka zama outdated.
Allah ji kan malam. Kun ji dai abin da ya faɗa. Ya ce idan abin ya wuce da saninka, ya ce to kai ma ka zama outdated. Ka zama outdated. Saboda wanda an magana ai akwai virtual money, wato za a zo a yi self transaction, wato a je a yi kasuwanci. Akwai tsarin da za a saka ka sa tsari mutum ba kai ne za ka je kai kasuwancin ba, a'a, akwai tsarin da za a zo robot su je su yi kasuwancin, artificial intelligence su je su yi kasuwancin, kuma a dawo da riba ko faduwa. Kafin gari ya waye, cikin dare an riga an gama alaji, gari ya waye a zo a ci gaba da normal transactions. Amma mutane da yawa ba su sani ba. To shi yasa ita wannan kungiya ta Kano Intellectual Concern Intellectual Forum ta ɗau gabarar koyar da mutane waɗannan yadda ake wannan tsari a tsarika guda biyu, wato yadda ake hulɗa da mu'amala da kuɗi ta kuma hanyar yanar gizo, abinda ake cewa virtual money on the internet, domin mutane su samu arzikin da Allah ya zuba a cikin wannan kasuwa ta intanet. So muna da tsarin courses kala biyu. Na farko akwai wanda ke cewa normal course. Shi wannan normal course ɗin 8 month ne, wato wata 8 za ka yi ana koyar da kai. Babban matsalar mu, bamu da hakuri. Da an zo magana kake wai kai sharp sharp yadda za ka yi kuɗi. Babu wanda ke kuɗi sharp sharp. Kuɗi is a process. Kafin ka samu arziki, arziki is a process, wato akwai tsari yadda ake yi. Idan baka koya ba, baka yi ba, za ka sha wahala. Ka tambayi duk wani ɗan kasuwa, kafin ya fara samun kuɗi sai da ya koya, sai da ya koyi yadda ake harkar. Amma mu kowane ɗan boko, kowane yaro yana gama secondary school, kowane matashi, kowane dattijo da ya ritaya daga aiki, so yake wai ya zo ya shiga kasuwa yau kuma ya samu arziki. Ba a yi. Babu short course, shortcut wajen success. Dole ka biyo tsari. To mun taho da tsari, akwai tsari na wata 8 za mu saka a aji. To in kana son kai tsari na wata 8, abinda kake bukata shine za ka yi wata 8, duk wata ɗaya za mu koyar wancan abubuwan da muka faɗa, za ga guda takwas ne. To duk wata ɗaya za mu koyar da kai abu ɗaya, kuma kawai awa ɗaya kake bukata ka saurari bidiyo irin wannan, ka saurara. To a cikin wannan awar, wannan awa ɗin da ka saurara, to kana da kwana 30 da za ka yi aiki da wannan abin da aka koyar da kai. To daga nan wani watan kuma sai a ƙara baka wani abin da za ka yi.
So awa 1 ne kawai. Za mu yi ma bidiyo kila guda biyu, ɗaya na minti 30, ɗaya na minti 30, ko kuma na minti sha biyar biyar guda huɗu. Yadda za ka tsaya ka saurara, kana saurara sai ka ɗora. So haka ake yi. To wanda kuma zai iya ba da sama da awa 1 a wata, to shi zai iya shiga abin da muke cewa short service, wato na wata 4. Amma shi wannan gaskiya yana da sharuɗa da ƙa'ida. Idan kana son wata short service na wata 4, sai ka tuntuɓi wanda ka ji wannan bidiyo ɗin a wajensa, shi ma zai ƙara ma bayani yadda a short service yake. To kuma duk abin da muka koya ma, duk abin da za mu koya ma a aikace za mu koya da kai, practical experience, a aikace za mu koya ma. To a cikin abubuwan da muke koya ma, our practical experience will help you too. A ciki za mu je za mu taimake ka ka samu bashi, kuma get access interest free loan of about 600,000 naira. Ita wannan ƙungiya ita za ta yi ma hanya a baka bashi na nawa? Na 600,000. Amma wannan bashin ba account ɗinka za a sa ba. Za a je a nuna ma da kuɗin za a je a shiga kasuwar, a je a buɗe ma shago a kasuwar, a kama ma hayar shago a kasuwar. Ina fata ka fahimce ni. Kana kuma za ka je a nuna ma abin da za ka saya, a nuna ma yadda ake saya, a nuna ma kuma yadda ake sayarwa, a nuna ma duk yadda za ka yi, tunda mai abin nan intanet ne kuma ilimi ne ke yi, duka za a nuna ma. Domin daga da aka sa wannan kuɗin ƙila a account ɗin wani, wallahi tallahi daga nan ba ka ƙara ganin shi ba. To ƙungiya ba za ta yadda ba ta baka kuɗi a hannunka. Dole kuma ba za kasuwancin da za a koya ma, to za a koya ma shi da kuɗi, amma da kuɗin kamfani ba da kuɗinka ba. Domin wani aka ce sai ya je ya samo wannan jarin na 600,000, ba zai iya ba, na farko kenan. Na biyu kuma kana bashi shi jarin zai rushe. To sai mun rene ka wata 8. In Allah ya yarda cikin wata 8 ɗin nan za ka biya wannan bashin na 600,000, kuma kai ma za ka samu naka. Ya tsarin yake? Every week daga kasuwancin da kake, in Allah ya yarda, in dai ba an samu matsala ba, to za ka iya samun riba ta naira 25,000. To idan duk sati kana samun naira 25,000, to wannan 20,000 ɗin dama da biyar da za ta shiga dama ba kai aka ba ba. So a intanet aka karɓi aron bashin, kuma a intanet za a biya bashin. Wani zai ce, "Kai, wannan abun ya yake ne?" Alhaji, ilimi ne, kamar yadda Albani ya faɗa, in abun ya wuce da sanin ka kawai, you are outdated, kai ɗan boko. Ilimi ne, haka take faruwa. Idan kana waiwai, kamar yadda ya ce, tsarkake zuciyarka ka zo mu saka hanyar ka gani, ba waiwai bane ba. Domin mutane dubbunai suna nan an ba su wannan tsarin, kuma suna nan sun samarwa da kansu jari da suke iya yin kasuwancinsu. To a cikin wata 8 ɗin nan za ka biya bashi, kuma kai ma za ka samu naka in Allah ya yarda. Domin duk sati in ka lissafa, duk sati za ka samu 25,000. To 25,000 ɗin a matsayin riba tana shiga, su kuma kamfanin da suka baka bashi za su ɗauke ta. Ba su baka ba, domin ka ɗauka zuwa za ka kashe. To a kaga a wata 20,000, a sati 25,000, a wata kana 100,000 kenan. To a wata, duk wata 100,000 ta shiga. To sun ɗauka, kaga a watan farko 100,000 ta shiga, ka biya 100,000, yin saura 500,000 kenan. Wata na biyu ka ƙara biyan wata 500,000, saura 400,000. A wata na uku ka biya 100,000, saura 300,000. A haka lokacin za ka yi wata 6 ka gama biya. To a wata na bakwai za ka samar da kanka kai kuma capital. Ba za su bari ba, za su ƙara renonka sai a wata na bakwai. To amma a wata na takwas shine za mu daga nan kuma za mu yi bye bye da kai, za mu barka hannun kamfani, ko dai ku ci gaba da hulɗa tare da su saboda already an nuna ma yadda ake hulɗar, ko kuma ɗan abin da ka samu shikenan ku yi bye bye da kamfani, ka ɗau ɗan abin da ka samu ka je ka fara kasuwancin da kake so, ko kuma in ka yi wannan kasuwancin daga nan muna fata ka ɗore. Wannan shine abin da tsari da ke ya danganta da idan ka dage, to za ka iya samun sama da 25,000 ɗin. Wato idan ka yi iya abin da muke wannan mun baka a range ne, saboda wani lokacin za a iya samun sama da 25,000 a sati, wani lokacin kuma za a iya samun ƙasa da 25,000 a sati, domin babu wanda zai ce ma ita kasuwa ga lallai lallai iya abin da za a baka. Amma wannan kawai an ɗauka ne a matsayin average, wato idan aka yi sa'a za a iya samun ko sama da haka. To menene benefit ɗin? Kamar yadda muka faɗa, income, extra income, mutum zai iya samun abin da ya kai naira bayan wata 8.
Ka gama biya, to za ka iya samun abin da bai gaza wannan ₦100,000 ko omo ba. Kuma za ka samu abin da muke cewa free mentorship. Duk wannan ɗawainiyar da za a koyar da kama ma shagon da koyarwar, ina fata an fahimce ni, da bashin da za ka samu na 600,000, naira ɗaya ƙungiyar Kano Concern Intellectual Forum ba ta buƙata. Free mentorship za ta baka, kuma za ta baka free training. Duk yadda za a koya ma komai a nan 100% kyauta ne. Ba za ka biya ko naira ɗaya ba. Misali, ba za a zo a ce ma sai ka biya kuɗin kama shago ba, sai ka biya kuɗin takalmi domin a je a karɓo ma bashi, ko kuma ka karɓo bashi sai ka ba mu percentage kaza, duka babu. Kuma duk training ɗin da za a yi ma da jagorancin da za a yi ma duka kyauta ne. Ina fata an fahimce ni. Amma kafin wannan lokacin shine aka ce za ka a wannan gaɓar za ka farko akwai kuɗin fom da za ka biya ita wannan ƙungiyar na ₦35,000. Domin Bahaushe ya ce da ruwan ciki ake jan na rijiya. Da ruwan ciki ake jan na rijiya. Yanzu abu ɗaya da za a koya ma ƙila ko crypto ko network marketing ko wani abu, ƙila za ga wata ɗaya ne amma sai a ce sai ka biya 80,000 ko 100,000. Amma mu Kano Concern ta ce kawai abin da kake buƙata ka sai kuɗin fom cewa ka yarda za ka shiga makarantar nan 35,000 kacal, wanda shi ne za mu ba trainers ɗin wanda za su yi wata 8 suna koyar da kai, ɗan kuɗin mai da za su iya zuwa santar ka ko kuma wani abu su ɗan sa ɗan caji ko kuma su ɗan sa data su koyar da kai abubuwan da ya kamata su koyar da kai, ko kuma magana in ka kira su an su ga miss call su ɗan ba su ɗan wani abu daidai abin da ake cewa da ruwan ciki akan ja na rijiya. To wani zai ce, "Kai kai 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 kai, 30,000, ina zan shiga, ina zan mutu?" To bari in faɗa ma concern and assurance, bari mu baka tabbas. Zuwa yanzu waɗanda suka shiga wannan makarantar kashi 99.9 sun samu nasara. So akwai low risk, akwai low risk, domin manazarta ne, malamai ne daga jami'o'i da kwalejojin ilimi da polytechnics da manya-manyan makarantu da kuma makarantunmu wanda suke na unguwa, su ne za su zo su horar da kai har gida. So babu maganar shakka ko wani tsoro, baka da wani abun jin tsoro a ciki. Kuma wani zai ce, "A'a, to ni in ana so a taimake ni, ya za a taimake ni?" Wannan ƙungiya za ta zo har inda kake. In dai kana so kawai, inda ka saurari wannan bidiyon, ka je wajen mutumin da ka saurari wannan bidiyon, ka ce kana son shiga wannan tsarin, zai taimake ka. Wani zai ce, "Ai wannan tsarin ba na ba ne, it's not for me." It's for everyone. In dai da zaran za a koro ɗanka daga makaranta kuma ka ce kai wannan tsarin ba naka ba ne ba, ko kuma yaronka kana da ɗa amma ko makarantar boko da ta allo kawai ka kai shi baka koya masa kasuwa ba, to da shi da kanshi zai je koyi kasuwar da kai da baka so, ko kuma zai je faɗa hannun 'yan damfara. To amma aka koya maka, ka koya masa, ko kuma ka ba mu shi muka koya masa, ai ina ganin wannan ya fi ma alkhairi maimakon ka bar shi ya je faɗa hannun 'yan damfara. Abu na gaba shine, can you help me? Eh, wai za to muka ci gashi mun faɗa maka za mu baka free mentorship at home, har gidanka za a zo a koyar da kai. Kuma bari in faɗa muku wani abu. Idan bayan wata 8 ɗin nan, bayan wata 8 sai ka ga duk abin da muka ce za mu koyar da kai ba mu koya ma ba. Wancan shago da muka ce za mu kama ma ba mu kama ma ba. Wancan AI da muka ce za mu koyar da kai da za a aiki da shi, robot, ba mu koya maka ba. Kuma wannan duk abubuwan da muka faɗa baka gani ba. Kuma sai ka ga bayan wata 8 ba mu cancanci, ita Kano Concern ba ta cancanci ka wannan kuɗin fom, ba ta cancanci wannan kuɗin fom na 35,000 ba. To muna mai tabbatar ma Kano Concern za ta dawo ma da kuɗinka. Don mu ma ba za mu so mu ce mu yi wa mutum training wata 8 ba, amma wannan mutumin bai iya ganin wani abu na alkhairi da ya kai 35,000 ba a ciki. Bai iya koyar wani abu ba da zai iya samun 35,000 kuɗinsa su dawo kenan. Ba wai maganar ma ya ci riba ba. Wata 8 muna koyar da kai, to kai ma ba mutumin wanda za mu so mu ci gaba da tafiya tare da kai ba ne. Domin ɗayan biyu ne, ko dai ba shirye kake ka taimaki kanka ba, ko kuma abin da muka ce kai ba ka yi. To amma kai ma ka tambayi kanka, mun ce ka yi ka ƙi, mun ɓata lokacin ka, lokacin mu mun koya maka.
Kuma ka dawo ka ce kai kana son kuɗinka, wallahi za mu dawo maka da su. Ina fata an fahimce ni. So kamar yadda muka faɗa, ga benefit ɗin nan mun ƙara maimaitawa. Extra income ₦100,000 duk month, shi zai taimake ka ka biya wancan bashin a cikin wata 6 na 600,000. To daga nan abin da ya ɗoru sama naka ne. Bayan wata 8 mun gama yaye ka, mun nuna ma yadda ake yi, yadda aƙalla za ka iya samun 100,000 ko abin da ya shafi haka a wata. Ina fata an fahimce ni. Kuma mun baka free mentorship, mun ga baka free training. So bayan wata 6 to za mu yaye ka. To in dai har ka amfana, mun cancanci cin wannan 35,000, to a lokacin mu kuma za mu baka certificate. Kai ma abin da muka koya maka ka koya wani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk wanda ya samu wannan bidiyo ɗin, to ya koma wajen yana son kuma shiga wannan tsari, ya koma wajen wanda ya nuna masa wannan bidiyo domin ya zo ya shiga cikin wannan tsari, domin mu gudu tare mu tsira tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.